Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 29. Daga haka ta bar wajen da sauri tana wani irin kuka tare da fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan mugun shirin nasu. Shiru Hajiya Zakiya ta yi tana tunanin Dida na son rusa mata shiri. Don haka ya zamo dole ta bi da ita ta inda ta bi da sauran, sannan ne za ta samu cikar burinta kamar yadda take buƙata. Tabbas in dai tana son cikar burinta sai ta fara lalata duk wani shirin Sailuba kafin ta samu ta lalata wannan ƙullin. Dole sai Dida ta shiga gidan a matsayin matar Baffa, domin ita ba Maryam ce matsalarta ba, Nassar ne babbar matsalarta, domin shi ne zai lamushe komai na Baffa. Ta jima sosai tana tunanin yadda za ta sha kan Dida ta yarda da wannan shirin nata, kafin daga ƙarshe ta yanke kawai bari ta kai ta wajen boka. Da wannan tunanin ta hau saman wajen Dida ta fara gwada dabararta. Kwance ta same ta ta yi shiru ranta a jagule. Ko da can da take nuna ma maman nata kamar tana tare da ita, tana yi ne don ta nuna mata kuskurenta. Amma ina, ta riga da ta yi nisa ba ta jin kira. Dafa tan da aka yi ne ya sa ta yi saurin ɗagowa, ta yi tunanin Abban nata ne, don wani lokacin idan abu ya dame shi da Didan yake samu ya tattauna ya samu sassauci. Ganin Hajiya Zakiya ya sa ta saki wani wawan tsaki ta maida kanta ta kwantar. Waje Hajiya Zakiya ta samu kusa da ita ta zauna, tana tsara maganganun da za ta tsara ma 'yar tata, wanda za ta yarda da ita da wuri. Haba Dida, ni fa mahaifiyarki ce. Ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Wannan abin da za a yi ni za ki taimaka mawa Dida domin warware duk wani shiri da muka yi ni da Sailuba. Yanzu ke ba kya ganin yadda muka maida bawan Allah kamar wani dolo? Komai idan zai yi sai ya tambayi Sailuba, idan ta amince a yi, idan ba ta amince ba ya bar shi. Duk yadda yake son abin, mun raba shi da mahaifiyarshi, mun haɗa tuggun da ya kori gudan jininsa da kanshi. Ta sanadinmu matarsa uwar 'ya'yansa ta mutu saboda baƙin ciki. Yanzu idan baki taimake ni mun haƙe duk wannan mugun shirin da muka binne ba, me za ki yi min Dida? Ta ƙarasa da tambayar Didan tare da zubowar hawayen munafurci. Dida ta san wace ce Hajiya Zakiya, ta fi kowa sanin halin mahaifiyarta. Ta ƙware wajen iya kisan mummuƙe da iya haɗa tuggu. Hakan ya sa ko cikin aminanta suna shakkar ta, wasu da yawa ma sun daina hulɗa da ita, saboda ita ɗin mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. Ba ki ce komai ba Dida, ta faɗa ganin yadda Dida ta kafe ta da ido ba tare da ta tanka mata ba, domin zuciyarta rawa take da lamarin maman nata. Dida, ki yi min magana na san madafa. Hajiya Zakiya ta ƙara katse tunanin Dida. Mama, kin tabbatar da abin da kike faɗa tsakaninki da Allah har cikin zuciyarki? Wani murmushin baki da wayo ko kuma yaro yaro ne ta yi mata, kafin ta dafa ta. Haka Dida, da ƙarya nake, ai ba zan taɓa gaya miki sirrin da muke ta ɓoyewa shekara da shekaru ba. Kar ki damu, in dai kika taimake ni kika amince da auren Baffa, ni kuma zan gaya miki duk inda muka aje wani ƙulli har na ɗakin sa da na ɗakin ita Maryam. Sannan abin da baki sani ba, Maryam fa kurciya muka yi mata. Yanzu haka ba ta nahiyar nan kwata-kwata. A ɗan razana Dida ta dubi mahaifiyar tata ta ce, ke kuwa mama, me wannan mutumin ya yi muku da zafi haka, wanda har kuka zaɓi rusa masa farin ciki haka? Wata gaskiya da baki sani ba shine, Nassar ma ita ta hana a dawo da shi, ta mantar da uban da MD batunsa. Duk za ki yi nasara ne idan komai idan kin je gidan, don Allah ki taimaki mamanki Dida. Ta faɗa tana shirin durƙushewa a gaban Dida. Da sauri Dida ta tare ta ta ce, haba mama, in dai kin san abin da kike faɗa gaskiya ne, na amince zan aure shi. Amma da zarar komai ya warware yaransa sun dawo wajensa, zai sake ni. Na amince Dida, don mama Allah ya yi miki albarka.
Shikenan mama, zan aure shi. Na gode sosai Dida, Allah ya yi miki albarka. Amin mama na, yauwa mama ina son zuwa gidan wata classmate ɗita. To Dida, ga wannan ki sa a motar ki. Mai amsa ta tare da godiya, kuɗaɗe ne masu ɗan kauri ta bata. Yau ma kamar kullum zaune yake ya zuba tagumi, zuciyarsa fal tunanin yau da kullum. 'Yan kwanakin nan tunanin Hajiya Aminatu ya fi damunsa. Zuciyarsa ƙuna take sosai idan ya tuna cewa ba ta wannan duniyar. Ta riga da ta yi masa nisan da ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Ya yi rashin da ba zai taɓa mai da gurbinsa ba. Sannan a gefe guda kuma yadda Hajiya Sailuba ta mai da shi kamar wani ɗanta. Umarni kawai take ba shi cikin isa da iko. Ga wani ɗan banzan tsoronta da Allah ya jarabce shi da shi. Duk abin da ta ce an yi an gama, jiki na rawa zai aiwatar. Ga shi duk sanda ya tashi da niyyar addu'a sai zuciyarsa ta yi masa nauyi, ya rasa wane kalar addu'ar zai yi, don dole yake haƙura.
Inna, don Allah ki taimake ni kada zafin ya min yawa tunda muna addu'a. Na san Allah yana jin mu kuma yana ganin mu, zai kawo ƙarshen wannan mugun shirin na Sailuba. Ni duk ba wannan ne ya fi damuna ba Muhammadu. Sai yadda Sailuba ta nuna min ni ba komai bace a gabana fa, ta ce ni ba komai bace kuma na manta da Baffa don ya riga da ya zama nata ita kaɗai. Ni fa na raine ta tun tana tsumman goyo, na kyautata rayuwarta, na ɗauke ta na aura wa tilan ɗana. Ni ko wane irin laifi na yi mata da har na cancanci irin wannan sakayyar? Ta ƙarasa tare da fashewa da wani irin fitinannen kuka. Haba Inna, don Allah mana ki sassauta min na ji da abu guda mana. Idan aka ce kin daina taimako na kan wannan abun, ni kuma na yi yaya da raina? Don Allah ki rufa min asiri ki ci gaba da bani ƙarfin gwiwa kamar yadda kika faro tun farko. Kallo ta bi MD da shi yayin da hawayen idanuwanta suka kasa tsayawa ta ce, "Don Allah Muhammadu kar ka hana ni kuka, ka bar ni na fitar da abin da ya tarar min a ƙirjina, ko na ji sanyi." Wani irin tausayinta ne ya kama shi, kasa magana ya sai rungume ta da ya yi a jikinsa, yana ɗan bubbuga bayanta. Ya sani Inna na da dauriya da haƙuri sosai, yanzu ma zafin ne ya mata yawa har ta kasa daurewa. Amma daga faruwar abin zuwa yanzu ya san ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen ganin ta danne damuwarta saboda shi. Inna, bari na je na ji kiran da Malam Muhammad mai almajirai yake min. Allah dai ya sa an dace. Amin ɗan nan, kai ma Allah ya baka dangana ya sa mu dace. Amin Inna. Har ya miƙe zai fita sallamar Dida ya dakatar da shi. Bai gane ita ba ce sai da ta shigo tsakiyar falon sannan ya ganta. Ya gane ta sosai domin Hajiya Zakiya na yawan aiko ta wajen Hajiya Sailuba. Ya yi masifar haɗa rai domin babu abin da ya tsana sama da Sailuba da duk wani abu da ya shafe ta. Don haka cikin tsantsar ɗacin rai ya ce, "Uban me ya kawo ki gidana, me kika zo ɗauka?" Duk da cewa ta matuƙar tsorata da yanayinsa, hakan bai sa ta yi ƙasa da gwiwa ba. Ta kutsa kanta falon. "Ba magana nake miki ba ko gidan ubanki ne da nake miki magana kina ji na?" Da sauri sai baya cikin tsoron yanayin da ta ga ya koma lokaci guda. Cikin in'ina ta ce, To, ka san abin da yake ta?" Ba buƙatar sani malama, duk wani abu da ya shafe ki mu bai shafe mu ba, ki fice a nan ko na taka kanki. Ya ƙarasa cikin wani irin fusata. Idanuwanta ne suka ciko da hawaye ganin irin bala'in da yake mata tunda take ko kallon banza bai taɓa haɗa ta tsakaninta da mama ko abbanta ba, domin ita kaɗai Allah ya ba su, shi yasa suke masifar santa. Amma yanzu tunda ita ta zo nema wajen su ya za ta yi, dole ne ta kwantar da kai har ta samu ta yi abin da ya kawo ta. Fatanta dai Allah ya sa su ba ta haɗin kai. Za dakata malam, ta faɗa cikin ƙarfin hali, ko za ka kashe ni sai na gama abin da ya kawo ni, tunda na fahimci ba za ka taɓa tsayawa ka saurari abin da ya kawo ni ba. Babu alkhairi ga duk wani abu da ya shafe ki, don haka fita, ya faɗa cikin wata irin razananniyar tsawa. Ba zan fita ba MD, ko za ka kashe ni. Zai kuma mata magana Inna ta ce, Muhammadu, na'am, ba ta waje ta shigo. Cikin fushi ya kauce ta shiga kusa da Inna ta samu ta zauna. Sai da ta fara gaida ita kafin ta ce, na san baki san ni ba amma ni na san ki, na san komai da ya danganci ɗanki da kuma irin tuggun da aka yi na wargaza farin cikin ɗanki. Kuma ba kowa ba ne sanadin hakan face Hajiya Sailuba da aminiyarta mahaifiyata Hajiya Zakiya. Jin abin da Dida ta ce take annurin fuskar Inna ya ɗauke. Domin inda abin da ta tsana a duniyar nan kamar Sailuba da duk wani abu da ya shafe ta. Ganin haka ya sa Dida ta yi saurin cewa, Inna, kafin na ce komai zan fara da cewa wallahi wallahi ba na tare da mamana, ba na tare da duk wani mugun shirin su. Hakan ya sa mama ta daina barin na san duk wani mugun ƙullin su. Jin abin da ta ce ya sa Inna ta mai da hankalinta wajenta ba tare da ta ce mata komai ba. Ita ma Dida gane ita Inna ke sauraro ya sa ta sa mata yatsa ta kunna mata duk hirar da suka yi da maman tata, wanda ta ɗauka cikin dabara ba tare da maman ta sani ba. Tun MD yana tsaye har sai gashi ya matso kusa da Dida har kamar zai dafo ta kafin su kai ƙarshe kuwa Inna kuka take sosai, yayin da idanun MD suka kaɗa suka yi jajir. Sanda suka ji ƙarshen bayanin kuwa duk kafe ta suka yi da ido Inna ta ce, amma za ki auri ɗana ko 'yar nan ko don taimakon wannan bayan Allah? Da farko dai zan faɗa miki gaskiya Inna, wallahi wallahi mama ƙarya take. Akwai burin da take son cimma shi yasa take son na auri ɗanki. Na san mama, na san wace ce ita. Na san da wani shiri ne wanda take son cimma shi yasa dan takan saki sirrinta ne don sabunta wani shirin nata. Inna, ban miki alƙawarin auren ɗanki ba amma zan taya ki da addu'ar Allah ya kawo ƙarshen wannan abin. Don Allah Dida ki auri Baffa don Allah, babu wanda zai iya shiga ɓangaren Baffa ya aiwatar da shirinsa sai matarsa, kuma ko wani makusancinsa kin ga mu ya kore mu. Ganin ta miƙe za ta fita MD ya buga wani uban tsalle ya sha gabanta, jikin shi har yana wani rawa-rawa. Haba Dida, kar ki tafi mana don Allah, duba nan. Ya nuna mata, Inna ba kya tausayin ta.
Ga Maryam yarinyar da bata san komai ba sai biyayya wa Sailuba, babu irin tozarci da wulaƙancin da ba a sa ta yi wa mahaifiyarta ba, duk a kan Sailuba, wadda take tunanin ita ce mahaifiyarta, Ammi kuma matar babanta. Shiru ya ɗan yi sakamakon bugun da zuciyarsa yake. Haka nan 'yan kwanakin nan ƙirjin shi ya matsa masa da yawan ciwo ga yawan mugun bugun da yake masa. Maryam bata san cewa Ammu ce mahaifiyarta ba, sai da hankali ya shige ta ta gane wanda yake kyautata mata da wanda yake shirya mata gadar zare. Ta gane wanda ya damu da ita da wanda burinta kawai ta lalace ko ta halin yaya a nan. A nan ne Maryam ta fara tunanin cewa uwa mahaifiya ba za ta taɓa ɗora 'yar da ta haifa a kan turbar lalacewa ba. Da wannan abin Hajiya Aminatu ta yi amfani ta fara nusar da 'yarta daidai da rashin daidai. Ta ɗauki duk wani kulawa da gata ta ɗora mata, wanda a da fushin zuciya da kuma kawaici irin nasu na Fulani ya sa ta bar wa kishiya 'yarta. Nan dai MD ya riƙa ba wa Dida labarin irin rayuwar da mahaifiyar Maryam ta fuskanta, da irin tijara da cin mutuncin da aka riƙa sa ɗiyarta ta cikinta tana yi mata, wanda tun abu bai damunta har ta soma sa abin a ranta. Ya ci gaba da cewa, Amma ta gamu da ciwon zuciya wanda babu wanda ya san da wannan mugun ciwon. Ya sarƙafe ta daga ni sai Allah don ko mahaifanta ba su san da wannan abun ba, kuma sai yanzu kuka sani. Ba wai kamar yadda kike tunani ba ne Inna. Mun haɗa baki ne da likita akan ya ce ciwon ya mata kamun farar ɗaya ne ba haka ba ne. Inna ta jima da shi, ni ke kula da ita, ni ke kai ta asibiti, nake ba ta duk wani kular da ta dace. Haka muka sha baƙar wahala ni da Amina akan ciwon da babu wanda ya san da zamansa. MD bai taɓa tattauna matsalarsa da wani ba, haka nan ya tsinci kansa da faɗa ma Dida wasu daga cikin sirrinsa, bayan kuma yana sane da cewa ba su da babbar maƙiyar da ya wuce mahaifiyarta. Ko meye sirrin hakan? Za ki auri Baffa na Dida? Ya yi min tsufa MD, duk da cewar ni ma ba wai yarinyar da zan tsaya neman saurayi ba ne, amma Baffa ya girmi tunanina. Haba 'yar nan, taimakon wannan bawan Allah za ki yi ki ceto shi daga halaka don Allah jikata. Inna ta faɗa tana ƙoƙarin durƙusa mata da sauri Dida ta riƙe ta ta ce, Haba mama, in dai wannan ne na amince ba sai kin durƙusa min ba wallahi na amince zan aure shi, amma da sharaɗi. Duka suka kafe ta da ido kafin su ce menene sharaɗin? Idan na gama aikin da zan yi Baffa zai sake ni. Kallonta suke da mamaki kafin MD ya ce yanzu Dida ke ba kya son auren mutum mai tarin dukiya irin Baffa na? Wani irin kallo Dida ta yi wa MD kafin ta saki wani murmushi ta ce Muhammadu kenan. Ni bana daga cikin 'yan matan da suka sa duniya a gaba. Ko da ka ga na kasance 'ya ga Hajiya Zakiya ƙaddara ta ce haka, kuma ina yi mata fatan shiriya. Fata na in dace ba wai in zauna cikin cakwalkwalar rigimar gidan masu dukiya ba. Domin mahaifiyata ma kawai izina ce a gare ni, saboda ɗimbin dukiyar da Allah ya hore wa Abbana ne ya sa ta kauce hanya ta raba shi da kowa, take hulɗa da ƙawaye 'yan duniya, suke mallake mazaje su sa su kauce hanya, wanda suke cewa ƙauna ce, bayan kuma ƙeta ce. Ni ko kamar Abbana a dukiya ba zan aura ba bare kuma kamar Baffa Abubakar. Ba zan iya da tashin hankalin gidan daula ba. Na tafi, kada mama ta ga daɗewar da na yi ta yi yawa. Da kallo duk suka bi ta sanda ta yi musu sallama ta fice. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.